Domin kallon shirye-shiryenmu masu ɗebe kewa, kasance da Arewa a Yau TV. Za ku iya bibiyar mu a TikTok Arewa a Yau TV 123, za ku iya bibiyar mu a YouTube @ArewaAYauTV channel ko kuma a Facebook Arewa a Yau TV.
Masu kallo da sauraron, assalamu alaikum. Kuna tare da gidan TV na Arewa a Yau Channel a cikin shirinmu da za mu gabatar muku mai taken rayuwar aure da tarbiyya a yau. Shirin da zai dinga yin tsokaci da kuma gayyato muku masana kuma manya a ɓangaren abin da ya shafi rayuwar aure da zamantakewa, inda za mu tattauna akan matsalolin da suke yawan afkuwa a wannan zamani da muke ciki na yawan mace-macen aure a cikin wannan zamani namu. Shirin zai dinga kawo muku mutane daban-daban waɗanda za su ba mu shawarwari akan yadda rayuwar aure ya kamata ta ci gaba da gudana, da kuma abubuwan da aka manta waɗanda ya kamata a dawo da su, da kuma abin da ya shafi tarbiyya ta cikin gida gare mu mata. A tare da ni akwai mai girma malam, a hannun dama na kuma akwai abokiyar aiki na
Fa'iza S. Doma.
Tare da ni Hauwa Aliyu ƙungiya ƙungiya. Malam, mun gayyato ka ne muna so ka ɗan yi mana tsokaci game da matsalolin da suke yawan faruwa yanzu, ko kuma in ce suka zama ruwan dare a wannan zamani. Kasancewar lokaci yana tafiya, sannan ana aurarraki, yara na tasowa, akan yi auren, ba wai ba a yin auren ba. To amma kuma matsalar da take faruwa a cikin auren na yawan mace-macen auren ya fi yin auren yawa. Mu a iya tashin mu, mun tashi mun samu iyayenmu, kuma ana ba mu labarin kakanninmu ma, yawanci zaka samu mutum tun tale-tale zaka ji an ce aure tun iyaye da kakanni, kuma aure ne ma ba na soyayya ba, amma ka zo ka samu babanka da mamarka suna tare har an tsufa, ana tare da juna. Amma mu a wannan zamanin, malam, sai ka ga an yi aure shekara ɗaya, cikin na biyu sai ka ga aure ya lalace. Wani ba a kaiwa shekara, wani kafin a yi auren ma a kai ga tarewa ma an watse da sauransu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To alhamdulillah, Hajiya Hauwa, magana da ke taso, wannan maudu'i ne mai muhimmanci, kuma wai in ji Hausawa sara akan gaba. Ya zo daidai lokacin da ya kamata a ce an yi shi. Kuma alhamdulillahi, iya gwargwado na shekaru kamar ni da aka gayyata matsayin baƙon wannan shiri, da kuma abin da Bature ke cewa experience. Wato alhamdulillahi, ina ji na kai inda zan iya in ba da shawara. Alhamdulillahi, kamar yadda kika faɗi a shimfiɗinki, shakka babu aure yanzu ya zama kamar wasa. Wato mun ce wasa shine abu da kawai yara suka saba a yi na yan bebi da sai a gana shi. To yanzu auren ainihin ma haka su aka ɗauke shi. Shi yasa har kika yi shuru kika kawo nuna abu da ke kwatanci da da ake, kamar kuma da kuke yara kun tashi kun ga iyayenku, kun gan su tare kuma lafiya ƙalau, alhamdulillahi, ana kuma tare har yanzu ba wani abu, kuna gani kuna ta mamaki ya ake. Sannan kuma ga wanda kuka taso da su, wanda suka yi a bayan ku sun zo ga aure, wani kamar da ke faɗi, wani ma ba mata da ma wurin ya watse. Akwai abubuwa da yawa wanda suke faruwa. Da abin da muka sani shine akan dubi aure ta ɓangare guda biyu, ɓangaren addini da al'ada. Waɗannan abubuwa guda biyu kusan su suke rayar da aure. Wato al'ada kafin a fahimci addini, don da shekaru baya can kamar 50, 60, 70 can baya can, addinin muhimmanci zama domin mutane ba su da ilimi. Zaki samu anguwa duk girmansa sai ki samu ce miki malami ɗaya ne, abun da yake hukunci shi kullum muke suke magana. Amma na al'ada yana nan, dama an ɗauko shi tun da kakanni da kakanni yana nan. In an ce al'ada, yanayi na rayuwar mutane. To alhamdulillah, to bisa wannan sai zama da komai yana tafiya. Da an yi zamani haka kawai mace tana zanne sai a ce tashi, sai a ɗauke ta kawai sai a kai. Shi ma bai sani ba, sai ya zo ya ga a ce masa to wannan shi ke da matar kace. Shi bai nema ba, bai sani ba, ita ma bata nema ba, bata sani ba, su ma taɓa ganin juna ba ma. Duk ana wannan, shi wannan ba addini ba ne ba, kake manta kusan za a ce al'ada ne, amma sai ana so a danganta shi kamar da Addini ɗin. Wato amma addini bai so, addini abin da yake so, dole duk wacce za a aure ko wanda zai aura ya san wacce ce za a aura, ita wacce san wa za ta aura, kuma sannan da yardar su. Ko da yar mace, kamar aure ko da ake cewa iyaye za su yi wa yarinya aure, duk da haka abin da shari'a ya buƙata a addini na musulunci shine a nemi consent ɗinta, wato yardarta. Eh, to ga za mu faru miki da wannan, kika gani yayi.
Malam, ban katse ka ba, da ka ɗauko wannan gaɓar sai na ga kaman kai tsaye ma ka shiga kan ɓangaren mu na biyu da muka ce rayuwar aure da tarbiyya.
Duk za a zo kansu.
Kamar tarbiyyar ce ta sa ake biyayya har a amince da wanda ba a gan shi an ce ana so ɗin ba kuma a zauna lafiya.
Wato, sosai Sosai sosai, domin abin da ya gani ki haɗa da daman shari'a, wani abu da ya fi ɗaukaka lokaci shine biyayya. In an ce shugaba ne wannan, kowa yana bin sa a makance. Shakka nake ba magana addini shi yasa da ake samu a yi gungu na wasu kafirai ne, wasu ba su da addini, wasu, amma na akwai biyayya ga shugaba. To wanda kuma alhamdulillah addini da ya zo sai ƙara ɗaukakawa cewa dole akwai biyayya ga shugaba ne. To wannan biyayyan da yasa aka yi kuma shugabanci, na ce shugabanci ba wai dole sai kamar gari ko unguwa ko mai, a'a, gida babban ya zai iya zama shugaba lokacin da babu iyaye, baban yana nan yana nan, uwa tana, akwai lokacin da kowa zai iya zama shugaba ko da a cikin gida ne. To wannan biyayyar kana yi wa kowa a cikin gida, kowa yana yi wa iyaye, da matan da yaran suna yi wa uba. To ana tafiya, Allah ya kawo mu cikin ilimi, aka fara karatu na addini, aka fara wayewa, karatun zamani ya zo, aka fara wayar da kan mutane, sai mutane suka fara ƙoƙari su bambance al'ada da addini da kuma rayuwa kanta baki ɗayanta. Sai aka fara wawware su, ana wawware. To garin wannan wariyar sai aka dinga ɓaɓɓalla abubuwa ana ta watsawa, sai zama biyayyan sai zama ba'i, sai fara dawowa kowa zai ce maka yana da yanci, Yana da mene, ya san kuma addini ai bai hana ka yanci ba, amma kuma bai hana ka kuma ka yi biyayya ba.
Gashin kansa.
To duk wannan sai ya bayar, sai kika ga aka bayar ya zama na babu gabaki ɗaya kenan. To sai aka dawo. To da aka dawo shi kenan aka zanna za a yi aure, ya ta tawa ta ce ba ta yadda ba. Kuma akwai abin da Hausa suke faɗi, wai abin da babba ya hango yaro ko tudu ya hau ba zai gan shi ba. Shi lokacin da ya ce miki auren ki da wani ki haƙuri ki je, ba ita kawai ga wanda take so. Wanda take so ɗin nan soyayya ne ya makaranta da ita, ba ta san halinsa ba, wani bayi da aiki ne. Ai mu yanzu muke auren, mu za mu bayar da auren ko mu za mu je ana ta shirya da su. Domin problem shi ne sun gagara ganewa, yaro kawai bai da aiki, bai da komi, sai zai ci maka labari. Kuma shari'a a addinancen ma in baka da aikin yi bai halatta a aure maka mata. Dole kana da abun yi, domin akwai haƙuƙa da yawa duk za mu zo kansu Allah da cikin magana. To hawa, wannan kusan shine abun da ya jawo matsala akai. To alhamdulillah, tun da kamar kin ce a yau, yanzu za mu ce sai mu bar waɗancan ba. To na baki labarin da kenan. Abun da ya sa aure ki zama ki lafiya kalau, Aisha zama lafiya kalau, ba musu ba komi. To yanzu sai aka dawo zamani ya zo. To zamani ya zo sai bubbuɗe mana idanu. Yanzu ma sai ki ji wancan miki wai soyayyan Facebook ne, su menene aka kawai baka taɓa ganin mutum baka sani, sai ki ji wancan miki
ko An yi aure, an shirya alaƙar
Domin abun da yasa ake so a gani, a ga komi, a san tarihin mutum, a ga iyayensa, daga iyaye, daga iyaye dama wani kana so ka san halin mutum a ne nuna maka To ka ga su kasu, to duka tun daga to amma baka taɓa ganin mutum sai ki ji har an yi har an kai musulun ko za a yi aure za to duk wannan abubuwan sai su
A san wa za a Sosai. To alhamdulillah malam, mun gode. Yawa malama Faiza, to ga malam da ya ɗauko bayani akan maudu'in da muke kai. To ban sani ba ko akwai wani tambaya da kike so zaki yi wa malam, musamman ƙarin bayani akan kin ji yanda ya yi maganan cewa yanzu yawanci abin da yasa ake yawan samun matsala saboda kamar iyaye suna barin 'ya'yan saboda ƙarfin soyayya, kar a matsa wa yarinya, kar a mata abin da ranta baya so, so ana ba ta dama na kawai kamar ta tafiyar da rayuwarta yanda take so.
Take buƙata.
To kin ga kuma kamar yadda malam ya ce, abin da babba ya hango yaro ba lalle ne ya hango ba, to son zuciyar tata za ta bi ita ba cancanta ba.
Ko yaro Cancanta Dukkanin bayanan da Malam Gurama ya gabatar mana, wannan abu ne wanda ya taso mana da shi tun tale-tale, wanda kuma hakan shi muka bari har ya sa yanzu ake fuskantar waɗannan ƙalubale na samun mace-macen aure.
Eh to.
Zan so ya ƙara yin dubi ga iyaye, ya yi kira ga iyaye da su rinƙa nuna wa 'ya'yansu ya kamata a rinƙa yin dubi da abin da ya dace a kan wanda za a aura ɗin, ba wai ra'ayin kanta ya dace ta bi ba.
To alhamdulillahi, shakka babu iyaye kan su ne ginshiki na aure ya kyau ko ya lalace. Duka an sani Domin kamar da muka faɗi, in an ce an biya wa yara ɗin, sakacin wane ne? Ba na iyaye kenan ba?
Iyaye, ƙwarai
To alhamdulillah. To iyayen nan kala biyu ne, akwai uba, akwai uwa. Kowa da irin matsayinsa a wajen ɗa. Yawwa, shakka babu, mu a musulmai shari'a tabbatar mana duk lokacin da mace ba ta aure da kuma ɗa namiji, biyayyarsa yana na farko yana guda ga uwa ce. Yasa an ce akwai wanda ya zo tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam yaya waye da ya kamata, sai ce ka ce uwa, har aka yi sau uku sannan aka ce uba. Wato abin da ya sa kina domin uwa kullum take kusa da ya, ita ce kamata ta bata tarbiyya da ya dace, har zaman gidan, su girki, su waye, su duk wannan abu ba zai yi ba, ai da wani lokaci, domin shi kuma nauyin da yake kansa na daban. To ita wannan nauyin ita da ya kamata ta yi. To in an zo wajen aure, Hajiya Hauwa da Fa'iza, abin da ke damun mu shine akwai katsalandan. Kadan aka zo maganan aure, to fa uwa fa ya kamata ta yi haƙuri. Duk abin da take so yanzu nauyi ne na kwashe sa in an je wajen aure ba a tambayar waliya, waliyi ake tambaya.
Ƙwarai da gaske.
Wane ne wali mata? Za ta nufi wace ce waliyar ba tukuna mashi ya kuka ta da ce mace ma ita za a yi aure, da namiji ake aure. Kai akwai auren da ma in ma ba a san uban yarinya ba yana da wahala. Shi za ki jance miki aure girman mata. Wasu a ce wacce ta gida sai zama wata matsala wajen aure.
Eh, wannan ai 'yar mata ce, ƙwarai.
To wannan ya kamata da iyaye mata za su fahimci wannan, su bar wa maza dama, to da za a dinga samun ɗan sauƙi. Sannan abu na biyu, su kuma maza su kuma su daure su dubi uwar inda hankalin ta tafi da ita da ya. Domin mafiyanci shawarar uwa da ya tafiya ɗaya ne.
Yana zuwa ɗaya, ƙwarai.
Na tabbatar miki uba shi yana tafi da, to in uba yana da dabara ya da fahimta, kai kafin ma ka fara magana, ni ka ya magana wance ce ka ya akwai tana ciki da, to ita za ta fi baka labarin masu zuwa mata da wanda take so da komi. To ya zo su karkace za ka nuna iko ka domin kai ne miji, kai ne uba, ka ce shi kenan za ka nuna iko, a ba daidai ba ne. To a wurin kuma kafin aishi, kamar yadda muka faɗi, bincike yana da kyau. Dole ka ba wa uwa dama kafin ma kuma magana wace zo musu ni magana wannan fata ta kai yanzu, me kika gani? To Allah ki je ku tana da cikin yarinya ta fi ba da amanna ga uwa, yadda da wato nufi na za ta iya disclosing, buɗe cikinta wa uwa akan uba.
Buɗe mata
Don suna kuna ta zo gaban uba ta dinga faɗin su, amma na mace musamman ma ta girma ta ga sai ga kamar ma ƙawar ce ma ta suna su. Don haka inda in kana da dabara ma kai kamata ka bar su, in suka gama to suka gowa magana ka wasu magana.
Za ka samu shi wani baban yana da karsashi, ma'ana yana da son jajircewa da kuma dagewa akan abin da ya shafi hidiman 'ya'yansa. To amma kash, sai ka samu ya samu jarrabawa ta baya iya controlling ɗin kansa, sai abin da aka yi da shi a cikin gidan, wanda wannan zai sa dole zai bi ra'ayi ko kuma zai hau matakin da ba shi ne ya kamata a ce ya hau ba. Ma'ana yanzu idan aka ce mahaifi bayi da ƙarfin faɗa akan 'ya'yansa, uwar ta fi ƙarfin faɗa, to za ka samu shi ma zai zama mai biyayya ne ga dukkanin abin da take so ɗin, ko da akan daidai take ko da ba akan daidai ba ne. Baka ganin wannan ma yakan taimaka wajen zaɓa ma yaran mazajen da ba su dace a zauna da su a matsayin mazajen auren ba?
To alhamdulillahi, wato wannan matsala na tsakanin mata da miji, shakka babu, wato akwai abubuwan da sukan fito fili, mace tafi ƙarfin mijinta ko ma wani dalili. Wata ma ba wai ko mu irin mai kuɗi ba ne ko wace, a'a, haka kawai Allah cikin hukunci zaki ta fi ƙarfin mijin. Zaki samu miji ma mai ƙarfi ne, mai hali ne, mai matsayi ne, mai komi, amma sai a ce wai matar ita take controlling ɗinsa. Ana samun wannan, shakka ba. To amma na mafi yawanci kadan aka zo maganan ƴa, ita uwar ya kamata ya zo cikin kanta cewa wannan abu na ce akan ƴarta take. Ya kamata ta fahimci cewa wannan abu da ya dace ne ko bai dace ba, domin kada ta sa ƴarta a cikin wani irin hali. To amma na kamar yadda na faɗi ɗazu, nake ce muku ku biyu ni ɗan ai ba wai ina muku shagube ba ne. Da gaske ne cewa mafi aksari mata, ko shari'a ma ya ba tabbatar da cewa akwai ɗaukakan da Allah ya yi wa maza akan mata ɗin. Wato ana faɗi ma har wasu mata suna ɗan kamar shagube da cewa ai an faɗa kullum namiji ya kawo sai kawo wannan ayar abun nan ar-rijalu qawwamuna.
Ai, ar-rijalu
To a duk ba shi ba ne, ba abun shagube ba ne, ai Allah ya faɗi haka. Da ƙarfi da lafiya da wani gwagwarmaya ba za ki haɗa Mace da namiji. Shi sa ko yaƙi za ki samu da maza ake, ba a maganar mata cin yaƙi. Yanzu ko wajen yaƙi ana yaƙi za ci kada a kashe mata, kada a kashe yara, ai domin an san raunin mata. Shi sa dole aka yi kai hatta domin raunin ku ne ma sa za a iya ku huɗu sai tara ku a gida a mata na kuma ku yi haƙuri. Duk da haka namiji kan ke ka haɗa maza biyu a zauna lafiya ba zai yiwu ba. To wannan duka domin rauni ne, gashi ku ne ya kamata ku kwa kishi, amma dole ku kuke haɗewa ku kudu. To wannan shine Allah inda Allah ya kenan. Shaida ma sai a ce muku na ku biyu shine matsayin namiji guda ɗaya. To kuma kuka bi kuna bi kuna bi za ku ga cewa ya ake ta bambanci, domin Allah ya riga shi tsara kansa haka. To ya kamata ko a irin wannan shugabancin cikin gida ɗin ma ya kamata a ce matan su yi haƙuri, mazan su ja. To amma na ba a yi. To sai ka binciko gani, ai za tun da aka fara auren ka ba da ƙofa haka ya kasance, ko kuma a cikin ana tafiyan ƙofar ya samu. Amma na abun da aka ce ne kullum namiji ya kamata ya zama shi ne yake da control akan zamantakewar auren.
Ƙarfi,
Wannan shi ne gaskiyar magana. Ko da matarka ta fi ka hali da komi, ya zama tana maka biyayya kuma, amma na kai za ka gyara yadda za ta maka biyayya. Akwai su laifi, wallahi mu ne maza muke da laifi wajen zamantakewar maza da mata. Maza shi ke namiji shi ke sakewa har ya ba da dama kaga ana irin wannan abubuwa. To amma na duk lokacin da mace take da wannan, kamar yadda ke faɗi, har ya kai ga cewa ita da za ta deciding fate na maganar auren yarta, to ya lalace. Shine gaskiyar magana. Ko da masu na kirkin ne, domin ai mutunci ake so a bawa yar, sai zama na yi. Sannan kuma akwai kamar da ke faɗa, har tun da iyaye yana yi, in an ga uban kamar ba shi da wani rigima da zai je wajen aure, a ba shi da wani ƙarfi, sai ki ga ana ta laluben wai menene dangi, menene dangi ne wai Yawa, kalan dangi.
Dangin kale.
To sai ki ga ana ta nema wani duk wasu gwaron wai kare ne wai domin ku bar shi je da irin halin da yake ciki, a je a yi shi ne darajarta da mutuncinta. Ita ma ya kamata cikin abu wannan shi ne uba. Amma in ka je ka ɗauko auren uba ko menene, ai wannan
Ƙarya ta fito.
So ba a yi. Na yadda ƴan uwa za a iya yi. Let's assume yanzu a kamar family ɗin, shi ma uban zai yaba ce to wani dole kawun ce zai bayar mana.
Wakilci.
Kaga kamar ya za ɓangaren matar, amma kawun ya je, to ya zama da dai namiji shi ne ke da control over wannan. In aka yi, to in Allah da za a yi.
To malam, muna godiya.
Abubuwa
Idan na fahimta, kada na dakatar da Eh, Usman Gurama, na fahimci cewa yawanci da dama ta wani ɓangare su iyaye su suke fara jawo yawan mace-macen auren 'ya'yansu.
Eh, ba damuwa, ba daidai ne.
To kowane kira za ka yi dangane da su kansu iyayen a gurguje?
Tabbas kashi kusan 80% na matsalar aure daga iyaye ke. Abu na farko, mun san mun shiga muna cikin wani hali. Talauci zai iya sa a yi. Mun yi magana damar tarbiyya zai sa a yi. Rashin ilimi, wato jahilci a cikin al'amari, ko na addini ko na zamani ko na menene, yana iya contributing. Sannan kuma da rashin abokanai na gari, ko ɓangaren matan ko ɓangaren miji.
Nagari.
Waɗannan abubuwan duk sukan iya su lalata abubuwa. To amma dai wanda ya fi tasiri shine talauci. Don duk lokacin da aka samu talauci, to aka samu matsala a yanayin aure. Matan auren wanda ma suka zanna aka yi aure matu, zamantakewa zai yi wuya domin talauci. Shi yasa duk lokacin da aka zanna aka yi aure, abun da ke biyo baya za ki ji an ce sai haƙuri. Kullum mutane suna su tambaya me ne yasa wai in aure sai a ce maka sai haƙuri. Domin yanzu an maganar soyayya da komai duk yanzu an ajiye shi wanda da ake ana waje. Yanzu an shigo fili ne na dagan cewa za a ga wane ne zai iya canja jaraba da za a yi na aure ne. To rashin sa shi yasa in ba mutum da danne haƙuri ba, ko da yawa za ka gani wanda da ka kuna harkar ku ba ka gani sa, amma na yanzu an zo za ka shi. Sannan kuma da rashin haƙuri na yawan, wato ko rashin, kamar rashin fahimta, kamar kina tare da miji, ya kamata kina kula da shi lokacin da yake da shi yaya ana yi, lokacin da ba da shi to za ki iya kyau. Amma na in kawai luranki kawai a yi ne kawai, mutum ba ka lura da halin da ya shiga za a yi. Yanzu ni zan ba ku misali, ni na yi hukuma da zai ajiyar Gombe shekara 7 cuf ina riƙe da su, ba ƙaramin makami ba ne, mukami ba ne a ganin yadda ake. Kuma yanzu a matsayina ina chief lecturer a halin sushi, ina menene, za a ga babba ne, salary na wajen so miliyan 1 ana bayar da menene. Amma na an gagara a fahimci responsibilities kuma ya suke, na waye, nauyin waye, na me kake, me ake. Sannan yanzu a nawa kake? Yanzu a gidana a abinci da za a iya dafa shinkafa kwano 5, a bi one meal ɗaya shinkafa kwano 5.
Akwai ranar da na yau ce ne ya ga sun ya ce wannan fa na sati da kusa, ce masa wallahi ni ne. Sai ya shu ya kalle ni, ya kalli ba ce masa wallahi. Ce wannan ma an ɗaga gure kaɗan kai. Sai na tunda to kin ga irin waɗannan ba, shin ke kina lura da haka, lura ko ba ki lura? To duk aka ina da ɗaukar kowace labarin da yi a cikin firija nan in yanka saniya guda a zuba shi a firij, har muka kai matsayin da naman ma sai in wata ma ba sa ko tsoma ɗaya ne. Amma na zama da matan na musu. Na ce to kun ga ɗin nan, na ce ni ba na son hawan jini, ba na son komi. Don haka abun da nake so a rayuwata shine zaman lafiya da komai. Abun da da tun kusan da ina yi ana yi, ba wai abun da nake samu shi akwai ba, a'a, yanayi ne canja. Da za mu sai abun da zai sa mai buhu 1 na shinkafa, amin, abun da zai sa mai buhu 5 na shinkafa yanzu ba zai sa mai ɗaya ba.
Sosai ma.
Kuma ba ga samun da yadda za mu ci din haka yake ba wai Yawa, To babu.
Albarkar abun ne babu. Albarkar ce babu.
Nace don haka gara ku fahimta. To alhamdulillah, duk irin waɗannan bayanai ya kamata tsakanin ma'aurata ana samu su. Idan aka bari to babu matsala kana. To in Allah ya zaki da zaman aure yayi ana, domin rashin wannan yakan jawo to rashin fahimta, sai kiga ai fushi, mace ta kama ya tafi gidansu, ko wata ta gidansu ka rinda abun da ta rena nan jini ma ba ta sani shi.
Sosai ma.
Ko ɗakin kwanciya yanzu kin yi cikin da falo da gwamnati kila ma da AC da su menene, kin gudu kin tafi gidanku. An je gidan naku ɗaki za ku share da kanki, in akwai ma ɗakin gidan, in babu kullum kina falo mahaifarki, kina falo kishiyar kina kullum ki sai ki ga to wannan ma ba ta hankali ba. So dole in haƙuri, haƙuri da shi muhimmi.
Muna sa ran insha Allahu za mu sake nemo ka mu ci gaba daga inda muka tsaya, saboda masu kallon mu yanzu haka akwai wurare da dama da suke so a taɓo wanda lokaci bai ba mu damar taɓowa ba. Mun dai tsokaci ne akan matsalolin da mutuwar auren yake haifarwa, amma har yanzu ba mu shiga cikin abin da yake jawo ma mutuwar auren ba, shi kansa zaman auren ma ba mu yi magana a kansa ba, ballantana kuma abin da yake jawowa, sannan kuma har mu kai ga illolin da mutuwar auren take haifar ma wayanda abun ya shafa. Amma in Allah ya yarda muna nan tafe, za mu sake gayyatar ka don mu ɗora daga inda muka tsaya.
Allah ya nuna mana insha
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wannan rana, amma in Allah ya yarda za ku tara da mu a shiri na gaba inda za mu ci gaba kan inda muka tsaya. Idan kuma akwai wani shawarwari ko wasu maudu'o'in da kuke gani ya kamata mu taɓo muku, akwai lambobin waya da za mu ɗora ko kuma za mu gabatar muku wanda za ku iya turo mana abubuwan da kuke so mu tattauna a kai da kuma irin shawarwarin da kuke buƙatar Malam Usman Gurama ya bayar a ta wannan ɓangaren. Malama Fa'iza, ki sallama da masu
Masu kallo, assalamu alaikum, sai kuma wani lokaci.
Malam, kai sallama da masu kallon mu.
Masu kallo da sauraron wannan shiri, assalamu alaikum.
To masu kallo, mu tara a shiri na gaba.